Ƙoƙari insha Allah ta'ala uku na gare mu yanzu. Uku ɗin ga abin da za mu yi shine za mu yi maɗauri. In muka yi maɗauri sai mu yi lifafa guda biyu, manya-manyan zannuwa guda biyu. Tunda dai guda uku ina gare mu, amma ya kamata a ce mun yi ɗan kwali, mun yi riga wanda aka sa mata. Ita rigar nan dama tsakiya aka hudewa irin wanga. In an ka hude tsakiya an yi riga kenan. In an kai riga sai a sa mamaci ita can kuma ga abin ga abin nan. Ga abin nan, ga zane wanda aka ɗaura kunkuru. Shi babban zane wanda aka ruhewa na ƙarshe, shi na za a fara shinhiɗawa haka. Kar ku mance, shi mamacin na nan sama, an yi wanka an gama. Kuna ganewa ko? Wanga babban zane na ƙasa na gaba ɗai. Wanga shi kuma shi an na biyu. Kun gane ko? Wanga shi an na biyu, babban zane na biyu kenan. To, ɗan da kamar. To, shi ko wanga, kun gane, shi ko wanga wanda aka ɗaura kunkuru na haka. Tunda kunkuru aka ɗarma shi, shi ko sai mu shinhiɗa shi haka. Kun gani, ya aka shinhiɗa shi haka, kenan yanzu tunda an shinhiɗa shi ƙasa, yanzu za mu ɗauko mamacinmu daga can sama sai mu aza shi. Kun dai gane yadda aikin yake taya ko? Ko? To. Ina mallam? Can kai zai koma. Sai ka ƙara ɗan ƙara gugusuwan. A ƙare sama kaɗan. Awo. To kun gani, kamar an ɗauko an aza. Tunda an ɗauko an aza yanzu, kaga haka za a yi. In an kai haka, sai a ɗauko, kun ga wanga shi azzani. Ko ba shi azzani ba? To kun ga dai an zane, to dama yanzu manyan zannuwa za a ruhewa gaba ɗaya. Ko ba haka ba? Manyan zannuwan ga inda suna da girma ƙwarai. Na so in ɗauko manyan lakwai ko in ɗiba masallaci sun ƙare. Duk an ba mutane. To wanga shi abin ga na biyu. Na biyu na an ka ɗauko. Kuna gani ko? Wanga shi an na biyu. Sai wanda an na ƙarshe shi ko na uku shi an wanga. Amma kun ga saboda bai isa, kuma wanga yayi mai ƙarami. Kun fahimta? Saboda ka yanzu ba mu iya rihewa duka gaba ɗai. Bale har mu sa zare mu ragga mu ɗarme ƙasa mu ɗarme sama. In mutum ya ƙare wanka ne duk, ya ƙare lakawani ne duka, yakan raga huska don saboda masu zuwa su gani. Sai shi to mata in tana su gani mijinta, kun dai gane da aka shinhiɗa ko? Yanzu akwai riga wadda ya kamata a ce an sayo fa da ɗan kwali, sai zan guda biyar kenan. Nan uku na ko? Yanzu ya kamata akwai rigar za a sayo tsaka, guda can ƙasa, guda nan sama, amma sai a kurɗa kai ciki, sai a sa ɗan kwali a ɗarme huska, amma a ɗarme da bakin kai, ba a rufe huska. Sai da ko da aka tuwa sai a bar huska sake, kayan a ruhe, duk mai tuwa shi gani, shi to ya gani, shi addu'a ya koma. Wanda ga nan in ya gani hankali ya kwanta. Jama'a, ina fata kun gane maganar. To saboda haka, haka aka sutura. Don ka kai wahala wurin sawa, dole sai ka fara shinhiɗa tukun. Kuma kai ya zan wurin mai sanyi na. Da in wurin yana sanyi sai ya jiƙe ma lakawaninka. Za a ɗauke akwai inda babu sanyin komi sai a shinhiɗa. In aka shinhiɗa sai a ɗauko mamaci a aza. In an ka aza nan da nan, kun san mun faɗa muku ana sa turare ga jikin lakawani. Sannan shi ma mamaci ana sa mai turare ga goshi, a sa turare ga hannuwa, a sa ga guwayu, a sa ga hortan ƙawa. Sai zan ko da aka towa gawa tana ƙamshi kamar yadda Ya kamata. Jama'a, ina fata kuna fahimta ta. Yanzu ku bari a sake so guda, kila wasu daga nan suna iya kila gani yadda abin yake. Eh? Gawa bata mutu ba, tana nan ba. To, sai a tashi. Jama'a, kun ga da an kai ko? Zane babba shi za a fara shinhiɗawa ƙasa. Sannan a sa mai bi mai. Sannan kun san na faɗa muku in wadda za a wa riga, dan ya kamata a yi riga. Dan tsakiya aka sa reza sai a hoshe tsakiya. In ka hoshe tsakiya daidai wa daida, sai ya zama mamaci, sai a yi haka. Ana azawa haka. Da zarar an ka ɗauko shi an ka aza shi, kurɗukan ya ɗaya aka yi ciki. Da an kurɗukan haka shi sai ya zo lahiya lau. Shi kuma nan dama an shirya zanin da za a ɗarme kunkuru ne da shi. Shi ko ya riga ya gitta haka. Sannan ɗan kwali hina nan, komi hina nan. Jama'a, muna tare ko? Eh? Namiji ana mai rawani. Ana iya mai rawani, kun san rawani ko? Ana iya samun wani kyalle hori sai a mai rawani ga kai ne. Ita kuma mace sai a sa mata kallabi, a ɗaura mata irin ɗaurin mata, sai a ɗaura mata ga kanta. Eh? A huska ai ba dama daɗe a gani na, mai son gani ya gani. Da an gama ruhewa za a yi. Da an gama ruhewa za a yi. Eh? Zane ai yana isa. Dama yana isa ai. Ina fata kuna fahimta ta. Wa alaikumus salam. Eh. Eh, to wannan ba dole na ba. Hadisin da aka ce man gasala mayyitan falyagtasil wa man bashara hamluha falyatawadda, malamai suka ce bai inganta ba. Duk wanda ya wa gawa wanka shi ma shi, wanda ya taba gawa da hannu ne shi arwalla, to malamai sun ce wannan hadisi bai inganta ba. Saboda ba wajibi na sai mutum yayi wanka ba. Amma in ka ga dama kana zuwa ka te ka wanke hannunka ko kuma ka watsa ruwan ma, da wannan yayi, babu matsala. In ma ba kai ba kuma babu komi. Jama'a, ina fata kuna fahimta. Yanzu wa tambaya. A dama yanzu uku na gare mu. Shi yasa tunda uku gare mu sai mu yi zane da kuma manyan zannuwa guda biyu. Kaga uku kenan. Dama suturar mamaci a son ta zama uku ko biyat ko bakwai. In uku na gare mu sai mu yi zane, mu yi manyan zannuwa guda biyu. Amma yanzu in muna da biyat sai mu yi riga, mu yi ɗan kwali. Nawa kenan? Ga waɗanda guda uku, biyat. Abinda ba a so a mutum zane guda, dan na ga wata wallahi ta rasu zane guda an kai mata. Wallahi in an ka ɗauko gawa har da jikinta ana gani. Kaga bai yi ba. Kuma zanen ga lahe-lahe na, abin ga, mi sunan zanen, abin ga yadin ga. Ba ma bai ma kai toyo ba. Ɗan Madina. Kun ga bai yi ba. Zane guda bai yi ba, kyawu a samu kamar guda uku manya irin waɗanda. Kun fahimta? Saboda haka hakan na ya kamata a yi. Ina ganin ai mu bari haka nan, an fahimta ko? Eh? To, kun gani kamar yadda gaya muku, in za a sutura, in za a sutura, za a ɗauko hori babba, zane na ƙarshe, na ƙasa duka gaba ɗaya sai a shinhiɗa haka. Ko? Babban gaba ɗaya shi aka shinhiɗa. Sannan a ɗauko mai bi mai, shi ma zane, shi ma a kuma shinhiɗa haka. Sannan bayan haka, shi ko wanga da yake kun san abin gana, shi ko shi za a ɗarma kunkuru.
Shi ma sai a yi mai haka. A gitta shi haka. Kuna fahimta ko? To, karamakallahu. Ka shirya? To, bismillah. Yawwa, yayi. Kun gani ko? Kun gani, sai a yi haka. Sai a jaye wanga. Kun gani yanzu an ruhe ko? Kaga sai a koma jaye wanga shi ma. Shi ma sai a aza shi. Sannan a koma ɗauko shi ma sai a ruhe gaba ɗaya. Ya an ka ruhe da kun ga, kusa na faɗa muku ana barin su fuska don kafin masu gani ko? In suka gama gani kuma sai a ruhe fuska gaba ɗaya. Babu ruhe fuska saboda zahi akwai kai ta. Kun fahimta ko? Sannan bayan haka nan, daga cikin abin da ya kamata ku kula a nan shine, akwai masu ganin hannuwa ana iya azo su nan haka. Sai ya zan hannuwa an riga an yi musu haka. Ana yi musu haka. Sannan kuma ana iya kwantar da su kamar yadda muka yi ɗazu. Haka. To saboda haka ba style na ba. Ba style ba ne, illa iyaka dai irin yadda malamai suke bayani yadda aka wanka na. Kar ku ce wani ku ga an wa gawa haka nan ku ce ba a yin haka nan, malam bai koyar da mu ba. To ana yin haka nan. Ana rungume mata hannuwanta irin abin gan sallah. A ɗauki hannun dama a aza bisa na hagu. Suna ganin kuma ana yin haka. To yanzu ƙalubalen ku, jibi in Malam Usman ya ce to ga wata samu, a tsinto mana mutum 10 su tayi ko mutum biyar, sai su tsaye su ga wanda aka yi. Ba sai sun taɓa ba. In an ka sake samu wata kuma sai a to a samu wasu mutum biyar su tayi. Amma abin suka so su zuba ruwa ɗaya aka son su yi wani wankan nan. Kar su yi komai in ba zuba ruwa ba. In ta koma samuwa, ce to wance sa abin ga, sa hand glove. A ce hajiya sa hand glove. In ki sa yau ke za ki wanka da kanki, ke a shugaban wanka yau. Kun san akwai wanda a jagora wanka ko wanda a chairman. Shi ka cewa ai kaza, ai kaza, ai kaza. To saboda haka ku sa himma ga ranku, wanga aiki da kuka gani, ko ka yi ko kakka yi, wallahi ne za a yi. Duk mutumin da ya rasu sai an samu wasu wanka, sai dai waɗanda shari'a ta ce wanda suka iya yin wankan ko a sa waɗanda ba su iya ba. Saboda haka muna fatan Allah ya sa za ku iya, babu tsoron ciki. Kuma Allah ya kama muku. To saboda haka sai dai karatu na gaba yana yiwuwa mu taho da wasu matsalolin da ya kamata, ƙila ya kamata ku san su ɓangaren abin da ya shafi wanka nan, saboda abu na mai faɗi, ko ba gaskiya ba. Amma dai nan ya kamata mu dakata yanzu in babu mai tambaya, insha Allah. A'a, yaro in ya rasu, in an haga dama, ana iya mai guntayen zannuwa guda uku. Shikenan. Guntaye irin waɗanda kai mai sai guda uku sai a rufe shi. Kada muka lata shi. Ko dai yanzu dai ka abin ga. An yi ma wanka kuma an yi ma sutura. Inda yanzu kana ganin wasu har da rami suka shiga suna gwada mutane yadda aka kwanci. Eh? Eh, akwai matsukai. Ai na faɗi. Wayanda aka ɗarma to waɗanda ba su isa ba, kun ga sun yi kaɗan. Zannuwan lakkafanin namu ya yi kaɗan. Ko da ke wanga asali ba lakkafani ba ne. Harami na na hajji. To saboda kun ga kenan In an za a yi sai a samu babba isasshe wanda za a yi. Kuma Eh, a rami wannan ba harkar mata ta ba wannan. In dai za a kai su, sai dai Malam Usman ya kai su can makabarta, a kwashi wasu a kai su can su ci su gara da rami yake. Wa alaikum assalam. A dama ita leza gehe aka ɗarma ta, ɗarma ta wancan gehe, a ɗarma wanga gehe. Wanda in an gama sai a lalayo nan su ko a lalayo can, har su a tsakiya a ɗarme. Shi ma in Allah ya so wata rana muna towa da na ƙwaran, lakafanin na ƙwaran, sai mu to da shi a sussumƙe mutum gaba ɗai. Sai an sumƙe duka gaba ɗai. Sannan daga baya mu banyi. Ko ba gaskiya ba? Abinda muka son muka yi dai ya zan kun ƙware, kun ɗebe tsoro ga lalurar. Dan babu tsoro cikinta. Duk da yake wasu ganin suka yi wai in mutum ya mutu, wanda ya to kusa garai, shi ma mutuwan na nan kusa ɗauka shi ta kai wai. Ba sai kwana sun ƙare mutum ka mutuwa ba. Muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta muna. Wannan abin da sa koya muku saboda lokaci yayi da ya kamata ku sani. Irin wasu tsahi da aka sawa waɗanda gaskiya ko su kansu ba sai da abin da yake ba. Kaga an to da ƴar kwacciya wai wanka za a yi, wallahi wannan bai yi ba. Saboda haka sai an to da ruwa masu yawa. Kuma ana samun ruwan za masu ɗan zahi-zahi, masu ɗan ɗumi-ɗumi, to da su kusa, a to da sabulu kusa, a to da reza kusa. In ana buƙatar yanke wasu kaya da sun su ga jikin mamaci a ɗebe su, sai a sa reza a yanke su. In ko suna ɗebuwa lahiya lau a ɗebe su. Haka nan na aka yi. Mamaci mai wankan sai ya shirya, ɗebe tsoro, ya taho lahiya lau shi wanka ya koma wata. Haka nan na aka yi. Wasu wurare akwai ɗakunan wankan gawa cikin garuruwa da yawa. Amma mu yanzu gaskiya kun ga nan har yanzu mutuware na aka zuwa can asibiti, can na wurin wanka yake. In ina ka rasu sai da aka kai mutuware ko ai ma wanka gida. Shi ko gida babu shirin kayan wanka. Mun taɓa zuwa wanka wani gida sai mun ka to falon da mun ka wa mutumin wanka duk su zuwa sun ka cika falon. Sai da an ka kwasa su. Amma haka in can na inda aka yi ne ana yi suna gangarewa, ana yi suna gangarewa. Kuma akwai ruwa isassu, akwai ruwan zahi, akwai masu ɗumi-ɗumi, akwai ruwan sanyi. Kuma komai ana buƙata wanda aka buƙata akwai shi. To saboda haka shi yasa muka son ku ƙware, in Allah ya so wata rana sai an samu ɗakin wankan gawa na mata zalla wanda mata za a ta musu training su shiga su yi, in Allah ya so za mu samu. Saboda haka in aka samu wannan za a samu sauƙi, mata ɗaya ka shiga ciki, wani namiji bai shiga wurin nan, ko ba gaskiya ba? Su ko na maza daban, mata ba su shiga wurin nan. Amma dai ana son mutum ya sani saboda ilimi na wanka. Don wasu saboda rashin ilimi shi suka yin ba da aka yi ba. Dan yanzu a ce mutum an sa ragga cikin ruwa an matse, an tace ruwa, wai ana shafa mutum ga jiki wanka na aka yi mai. Don Allah wanga wanka na? Ba wanka na ba. Eh, gogewa ɗaya na aka yi. Saboda haka abin da aka so, amma mutum wanka ta tas, wanda ko da an ka ɗauko gawa shi kai yana jin wani daɗi ga jiki dai. Akwai wani malami da ya magana ya ce mamaci yana jin hudu abin da aka yi ga jiki, illa mai so abbe yayi. Duk wanda an kawa wankan ƙwarai ya sani wallahi, wanda kuma an kawa bura-bura kuma ya sani. Allah ya sa mu dace. Muna fatan Allah ta'ala ya taimake mu. To amin ya Allah.